Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Rahama Sadau ta yi watsi da burinta na haɗuwa da Priyanka Chopra domin cika alƙawarin mahaifinta, ta yi aure yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, jaruma Rahama Sadau ita ce Priyanka Chopra ta masana'antar ta Kannywood, kuma masoyiya ce ga Priyanka Chopra ta India. Inda a Kannywood Industry ake mata laƙabi da Priyanka Chopra Kannywood. Wanda wannan soyayyar da jaruma Rahama Sadau take yi wa Priyanka Chopra har sai da ta kai ta kawo Priyanka Chopra ta fara sanin cewa ga wata masoyiyarta daga Najeriya. Kamar yadda kuka sani, Rahama Sadau sai da ta zama wacce tafi kowace mace a Kannywood ɗaukaka, domin kuwa ita ɗaukakar ta shallake masana'antar ta Kannywood, inda ta tafi ƙasashe tana fina-finanta da irin su Nollywood da kuma Bollywood. Inda aka fara hangen jaruma Rahama Sadau ta fara fina-finan Indiya, wanda burinta ya kusan cika na haɗuwa da Priyanka Chopra, tunda har ta fara fitowa a fina-finan Indiya. Inda yanzu muke ɗauke da wani bidiyo na Rahama Sadau ɗin da take maganar cewa wannan ita ce maganar su ta uku da Priyanka Chopra, kuma ta ukun ita ce wacce ta fi faranta mata rai, domin kuwa Priyanka Chopra ta bayyana mata cewa za su haɗu su gaisa kuma su yi hoto. Wanda wannan burin na Rahama Sadau za mu iya cewa bai cika ba saboda dalili mai ƙarfi da ya kunno kai. Shi yasa muka ce muku Rahama Sadau ta yi watsi da burinta, ta bi wasiyar mahaifinta. Ya ce su yi aure, kuma gashi ta yi auren, ta yi watsi da burin nata na haɗuwa da Priyanka Chopra. Ga kuma hirar Rahama Sadau ɗin da take maganar cewa Priyanka Chopra ta bayyana mata cewa za su haɗu. Kafin rahoton namu na gaba, ku ji abin da ya danna cikar burin nata.
Kuma kamar masoyiyar kyauta kuka daɗe kuna da dangantaka a Priyanka Chopra. Na ga kwanan nan kuna ta magana tsakanin ke da ita, kamar menene ainihin abin da ke tsakanin ku da Priyanka Chopra?
Ƙauna, soyayya, komai. Eh, na jima ina son duk wanda ya san Rahama Sadau ya san Priyanka Chopra. Wasu ma Priyanka suke kirana. Kuma na yi believing da cewa Priyanka ita ta samar da Rahama Sadau. Saboda kusan da abubuwan da take yi shi nake yi, ba kuma wani abu ne ya jawo haka ba illa irin birge ni da take, yadda take rayuwanta, babu ruwanta, babu abin da yake dakatar da ita, babu kuma ido baya sa ta daina abin da take yi. Ta yi min magana kuma ta nuna jin daɗin ta akan ƙaunar da nake yi mata, kuma tana fata za mu haɗu nan ba da daɗewa ba.
Kamar a taimaki magana, wannan shine karo na farko da kuke magana?
Wannan shine karo na uku da muka yi magana, amma da a cikin maganganun da ta mu wannan ya fi na fi jin daɗin shi, saboda wannan ta ce tana son za mu haɗu da ni da ita. So kaga
Kin ɗaura jakakki kenan.
Wayo, zora kaɗan ce ina kike gani nan zuwa.
Inda a nan kuma ku saurari babban abin da ya sa Rahama Sadau ɗin ta yi watsi da burinta na sama da shekaru aru-aru, wanda wannan ne ya sa ta yi watsi da burinta ta bi wasiyar mahaifin nata. Ga kuma abin da ya sa ɗin, ku saurara.
Sunana Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, kuma wane a gurin ita Rahama Sadau, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
To, da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure?
Eh, ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan aurar da 'ya'yan shi kafin ya rasu. So dukansu tun lokacin da ya rasu kowace ta yi alkawari in Allah ya daga lokacin da aka yi 40 ɗin nashi, kowace in Allah ya da one by one za ta fito da miji ta aure. Sai aka fara da babban, shi ne ya kai ga yanzu. Na ga kai mai yanzu kwana 10 kenan da yin 40 ɗin shi ne aka yi na Rahaman yanzu, aka fara da ita yanzu.
Sadakin auren?
300,000.
Naira 300,000. Wane ne angon haka?
Suka fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Sunansa Ibrahim, Malam Ibrahim.
Shi ma yana cikin harkar fina-finai ɗin ne?
A'a, wani mutum ne daban.
Da yawan fans ɗin Rahama, wato magoya bayanta, sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali?
Eh to, ka san yawanci yanzu yanda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya riƙa magana yanda da wanda bai sani ba da wani kawai.
Na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru. So shi yasa muka lulluɓa abin, ba mu bari kowa ya sani ba sai ranar da aka ɗaura officially, sai a yi posting yau an ɗaura aure kamar yacce aka yi yanzu haka kenan. Abin da ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba duka. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda dai ba za a rasa ba, sai kuma waliyai.
Kenan ba daga zuwa nema ne aka ɗaura ba, an ɗauki lokaci ana nema.
Eh, an ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da 'yan uwan nashi shi da 'yan uwan namu mu kowanne duka an ɗan sassan juna, so ana dai communicating na 'yan uwa sama sama haka kafin aka zo ya zama official.
Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa kanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka. To shi yaya gaskiyar wancan batun na kanwata da?
Eh, dama ai diversion aka ɗan yi diverting magana, saboda mun ji maganan na Rahaman yana ɗan fara fita kaɗan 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 kaɗan. So sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta ɗan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye waye, amma dai wasa ne dai kawai da prank haka ta yi, irin yadda ake yi na yan content creators da waye waye, kawai dai prank ne da sauran su ta yi. Aka ɗan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wacce za ta yi auren.
Wanda irin farin ciki kake ciki yanzu da 'yar uwarka ta yi aure?
Ai na ba ma misaltuwa, saboda na fi kowa farin ciki, saboda ina ɗaya daga cikin wanda muke zama mu yi shawara da ita akan abin, kuma nake ba ta ƙwarin gwiwa da kuma gaskata mata cewa shine daidai abin da ya kamata. Tun ma mahaifinmu na da rai kafin ya zo ya rasu, da ya rasu ne tukunna sai take ta jin bata ji daɗin da bai ga aurenta ba. Su tun da dai har hakan ya faru, to in Allah ya da ta alƙawari ba za a kai wani lokaci ba, za ta yi ƙoƙari cikin manemanta a samu wanda ya shirya kawai a yi da shi, kuma hakan ya faru.
To a sanin da kai mata da 'yar uwarka, yanzu gashi ta zama mata aure, a cikin ɗabi'unta menene zaka ce zai taimake ta a wannan sabon rayuwa da ta shiga?
Haƙuri da kau da kai. Tana da haƙuri, sannan tana da kau da kai, sannan tana da ɗaukan firejo. Ba komai ba ne duk abin da aka kawo komai. Tana ɗaya daga cikin wanda akwai abubuwan ma da wani lokaci ina zama da ita muna magana in ce ni ne ni ba zan iya ba gaskiya, amma ke kin yi ƙoƙari ya kika ɗauke firejo ko kuma maganganu ko waye ko me. Gaskiya dai a cikin halayenta akwai halaye masu kyau guda biyu zuwa uku wanda su kaɗai kawai in ta ɗauka zai riƙe ta na har abada, ba za a taɓa jin ta ba.
Wanne irin fata kake mata da ita da angon nata?
Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa mutuwa ce za ta raba su in Allah yadda.
Assalamu alaikum, sunana a Injiniya Sale.
To kamar menene alakar ka da Rahama Sadau?
Mahaifinta da mahaifiyata ya da kanwa ne.
Kai ne muka gani a cikin bidiyo haka kana bata goron ɗaurin aurenta, kana cewa gashi ta ci misali, ya abin ya kasance?
Wurin ɗaura auren, na fito daga wurin ɗaurin auren kenan, sai na zo gida ina mata albirshi cewa an ɗaura, kuma ga goron ɗaurin auren ta da shi ne muke kaga wannan bidiyon da ka gani.
A wanne masallaci ne aka ɗaura auren?
Nan masallacin Anguwar Rimi ne.
To ka kawo mata goro, wannan goron da ka kawo mata da ka bayan da ka kashe bidiyo, me ta ce dangane da wannan goro?
A cewa ta yi wai shine ka kawo min goron, gama ina cin goro, ne ce wannan special goro ne, wannan goron baki taɓa cin irin shi ba, kuma baki taɓa cin irin shi ba. Ga dariya ce kuma haka ne fa, special goro ne wannan.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu, tabbas Rahama Sadau ta yi abin a yaba mata. Ta yi watsi da ƙudurinta na sama da shekaru aru-aru domin cika alƙawarin mahaifin nasu. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.